A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Fito jama'ar mu mu sha shayi.
Me zai hana ka jira tun da zaɓen ƙananan hukumomi ya ƙaraso, sai ka tafi daga baya? Eh, to ni idan har zan gaya maka ji, ka yi haƙuri ka tsaya ka yi zaɓen nan. Kaga sai ka zaɓi wanda ka aminta da shi, wanda zai taimake ka, ya taimaki iyalinka, a taimaki mutanen Kafin Malam. Ina ga zai fi dai. To shikenan, na ji, ban san me za ka je kai ba, ban san kuma dalilin ka ba. Abin da nake so da kai, amma ka sani zaɓen da za ka yana da muhimmanci. To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo da kai lafiya. Eh.
A'a. Wai Malam Habu, an sa ranar zaɓen ne?
Nasara, ni ma ban sani cewa ko an saba, amma na san da cewa yana dab da zuwa. Kwanan nan za a sanar da ranar zaɓe.
Masha Allah.
Masha Allah. Kaga wannan shine irin lokacin da ya yi mutane su cire gurɓatattun shugaban wanda ba sa so, su kawo wanda suka yi kyautata halinsu, sun yadda za su musu ladanci, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kwaɗan gwari, ai lokaci yayi da ciyaman da kansiloli za su girbi abin da suka shuka. Idan alkhairi suka shuka ko aka san haka ma za su gani a ƙwaryar daman shansu.
Ai lokacin sauke ɗora ya yi. Lokaci ya da za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu canza wa kanmu rayuwa.
Kai jama'a, yanzu saboda kai baka amfana ba shine kake ce musu gurɓatattu? To wannan hasada ce da tsaurin idanu da rashin kunya.
Haba Litiyo. Ai maganar da bawan Allah nan ya faɗa, bai kira sunan kowa ba, ko ka je an faji sunan wani. Shi cewa yayi kawai za a sauke bara gurbi a ɗora masu muhimmanci.
To me yake nufi da haka? Kan ciyaman namu ne gurɓatacce ko kansilolin shi 11? Wani ya rashin kunya ne da tsaurin idanu.
Lito, kai me matsalarka? Eh? Me damuwa ka da shi? Ai shi ma yana da yancin da zai faɗi albarkacin bakinsa, kuma yana da yancin da zai zaɓi wanda yake so.
Malam Habu, ƙyale shi, daidai nake da zamanin ka wallahi. Ka zo inda nake so a zo. Ba na shiga sabgarka, amma yau ka shigo inda zan taka ma birki. Ka rabu da shi kawai. Idan lokaci ya muka fito kwanmu da kwarkwatanmu, da mu da iyayenmu da ƙannenmu da wanda muka isa mu gaya musu, za mu je mu dangula waɗanda suka cancanta, mu sauke bara gurbi, sai ka tare mana hanya.
Ai ko sai mun tare muku hanyar, domin a garin Kafin Malam wanda muke so su za su zaɓe, ba wanda al'umma suke so ba.
Haba Litiyo, sai ka ce muna garin gaba-gaba. Ka kuwa san mahimmancin da kuma kusanci da kujerar ciyaman da na kansila take da shi a wajen al'umma? Ka san da wannan?
Aikin banza. To mu ina ruwanmu? Ko kuna so ko ba kwa so, yadda muka dama haka za ku sha.
Allah.
Zaɓe kuma tuni mun gama.
To.
Sai na dawo, mutane ba kwa son gaskiya kawai.
Subhanallahi. Gayu, baka je ciwo ba ko?
Allah ya isa.
Ni kake wa Allah ya sa?
Eh din.
Ni?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai kai kai.
Ah! Nasara.
Allah ya cuta. Mu je mun so ya in majalisa. Zin da wani ciyaman ko da wani kansila za su yi daga gare da mu. Allah dole ne sai mun suya da su. Kafin mai wani magana da wani.
Kwarai kuwa dan gwari, rabu da shi. Sakaran banza, sakaran wofi, idan ka bibiya ma ko katin zaɓen bashi da shi, idan ma yana da shi maybe ya je ya sayar. Wai amma wannan ne yake ikirarin wai yadda suka dama haka za a sha. Waye shi?
Amadu, ai ba ma shi kaɗai ba, ire-iren su ma, ire-iren su duk 'yan hauma hauma ne, 'yan jagaliya.
Ƙwarai ko Malam Habu, ai ko je ya siyar da katin zaɓen ko ma bai je ya yanke katin ba ma kwata-kwata, saboda bai san yancin kansa ba. Wa lallai.
Duk da haka dai muna buƙatar da mu sake shiri, ko in ce mu sake ɗaura ɗamara.
Nasara, me kake nufi ne?
A'a, Malam Habu, maganan da wannan bawan Allah Litiyo ya yi, maganan ne ke ta yawo a raina tuntuni wallahi.
Haba Sinara, yanzu ka bari maganan Tiliyo idan ka zagaye da kai a kwalakwalwanka. Kai, Tiliyo faɗin galajiya ne.
Duk da haka, an ce maraya yana fa'idantuwa ne da irin shawarwari da kuma faɗa da yake ji iyayen wasu 'ya'yan suna musu. Kaga duk da haka, tun da ka ji wannan bawan Allah ya yi wannan magana, akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abin da ake ƙulla, ba haka kawai ba ne.
Kuma Nasara, na yadda da maganarka, amma me shawara?
Abu ɗaya za mu yi, tashi ya kamata mu yi, mu ci gaba da wayarwa da al'ummar mu kai wajen ganin sun san mahimmancin zaɓen ƙananan hukumomi, musamman ma na ciyaman da kuma na kansila. It's very important.
Gaskiya ne, ina tare da kai Nasara. Ai Bahaushe yana cewa idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ƙwarai ko kalla, ya kamata mu shiga lungu da saƙo domin mu wayewa da mutanen garin nan kai, ko kuma mu samu haɗin kan ƙungiyoyin sa kai na su Khadija.
Kuma alhamdulillahi, ai yanzu kai ya riga ya waye. Cikin sauƙi ake tura saƙo kuma ya isa cikin al'umma. Social media ɗin nan da muke gani, wallahi tana bala'in taimaka ta hanyar ta za mu bi mu sake wayarwa da mutane kai ta yadda za mu zo mu kawar da bara gurbi, mu kawo yadda za su canza mana rayuwa.
Wallahi ko Amadu, dan na lura yanzu mutanen mu kansu ya fara wayewa da harkan social media ɗin nan. Wato ko Khadija ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen ganin an wayar da kan al'umma akan social media nan.
To, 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 to.
Wayyo Allah na.
Me kosai? To wai lafiya daga zuwa na babu dan fara'a, babu sakin fuska, sai harare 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 harare, lafiya?
Shatu.
Na'am.
Tashi.
In tashi fa kika ce?
Eh, ni ce ki tashi.
Ke fa kika tura aka kirawo ni.
Na sani din, kuma ni ce ki tashi. Je ki min sallama.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Shikenan? To me dalilin kiran na?
Eh, dama abin da yasa ni kira ki, kuɗin adashin nan da nika zuba suna nika buƙata.
Kuɗin dashi?
Eh.
Kike buƙata ka miki? To me ko sai ko wani laifin ne muke kike so ki cire ki zara kuɗin ki gabaki ɗaya a ciki? Ba sai ki faɗin ba.
Oh, ko ɗaya. Wallahi lalura na taso min na kuɗi shi na sa nika so ki kawo min.
To shikenan, daga nan dai bari mu ga zuwa jibi insha Allahu rabbi za a kawo miki kuɗin, zan zo in kawo miki mani har gida.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi, amin. Wai mai kosai, na ce auren Amira ne ya taso?
Amira kuma? Ni da nace miki lalura na zan yi da su, ce miki ne auren Amira za a yi.
Ai tambayar ce kin san sai a hankali. Yawwa, sai akwai wani gado wallahi mai kyau na hannu da za a siyar dududu ba a fi wata da yin auren ban ga miki auren ya mutu. Yar gidan Rabi'u Bahago da aka yi bikinta gaba ɗaya uban bai daɗe da sauya mata kayan ban ga miki gaba auren ya mutu.
Gado kuma, Shatu?
Wallahi.
Wake yaushe na za ki canza halinki wai?
Kayan suna da kyau mai kosai.
Kai, mai hali dai bai canza halin shi wallahi. Allah ya shirye ki.
Amin, wai ba za a taɓa kawo maka labarin arziki ba.
Sauka lafiya.
Kai. Wannan Allah ya kyauta.
Dillaliya, dillaliya.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.